من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A sunana Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ni nake wakiltar Sheikh Majalisar Malamai ta ƙasa mai kawo sulhu tsakanin Najeriya da Nijar da sauran al'amuran ƙasa gaba ɗaya. To alhamdulillah, akwai shirin da aka yi na bikin Alkur'ani a Najeriya, saboda godewa Allah cewa yau a duniya Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan mahaddata. Shine waɗansu 'yan uwa suka kawo shawaran ya kamata a yi biki na godewa Allah da wannan al'amari. Shine ake son insha Allah za a tara mahaddatan Alkur'ani a Abuja ranar 22 ga watan Fabrairu 2025, wanda ya daidai da 23 ga watan Sha'ban 1446, wanda aka ce za a taru gaba ɗaya a stadium don a yi wannan biki, sannan a cika da addu'a wa ƙasanmu. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya yaye mana dukkan bala'i. Duk abin da zai zama alheri a ƙasarmu, Allah ya kawo mana shi. Duk abin da zai kawo bala'i, Allah ya yaye mana shi. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ya ce ga 'yan uwa muna tare da wannan shiri, tunda an ce Alkur'ani ne. Duk abin da ya shafi Alkur'ani kuma alhamdulillah muna ciki, ba za mu ja da baya ba. Za mu yi da Allah ne. Allah kuma ya ce innamal a'malu binniyati. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم. A ‘yan uwa musulmi, wannan kira ne da kuma nasiha ga yayunmu, shugabanninmu, wanda su ne ficonmu a nan gaba. Idan tafiyar ɗarika ta kasance wannan ita ce, zuwa gaba ficon ɗarika ba zai yi kyau ba. Wallahi al'azim ba zai yi kyau ba. Don iyayenmu, shehinanmu ba wannan shine matafiyarsu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kunta fazzan galizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wannan fa ana gaiwa shugaban halitta ne, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ake gaiwa wannan. Saboda haka ya Ibrahim, a irin wannan matafiya da ake ciki a ɗarika, tana bukatan shawara, tana bukatan tuntuɓa. A Nigeria alal akalla, alal akalla akwai 'yan ɗarika sama da miliyan 60 zuwa 70, almajiran Shehu Ibrahim, almajiran Shehu Tijjani, akalla. Kuma daɗin abin, akwai magananka da naji ka faɗa cewa a ɗarika kowa ya san na gaba da shi. Wannan gaskiya ne ka faɗa. Wallahi a ɗarika, shi ya sa ba wani wanda yau zai fito a ɗarika ya ce shi ne shugaban ɗarika. Ba, ɗarika ba haka ba ne. Ɗarika ba haka ba ne. A'a, ɗarika kowa ya san na gaba da shi. Kuma Allah ya sa wa ɗarika sanadin biyayya da ladabi. Farkonsa ladabi ne, tsakiyarsa ladabi ne, ƙarshensa ladabi ne. Shi ya sa ma abubuwan da yake faruwa da ɗarika yawanci yake faruwa da mu saboda yawan ladabi. Shehu Ibrahim ya ce, "Fal adabul adabu ya za salik, fa innahu babun li kulli salik." Ladabi dai, ladabi dai. To wannan ladabin shi yawanci yake kai mu ya baro mu. Saboda haka, ba yadda za a yi a karmakallahu. Wayannan al'umman gaba ɗaya ka zauna a England, kai kaɗai ka wakilci wayannan, ka ci albasa da bakin mutanen almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim sama da miliyan 60.
Ba tare da ka shawarci kowa ba, ba tare da ka gaya wa kowa ba, ka yi garkuwa da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ka ce shehi ya ce haka. Kaga dole mu sallama tun da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa. Kaga dole mu sallama saboda mun san yau a kasan nan ba na gaba da shi. Kaga dole mu yarda da shi. Amma a zahirin al'amari in ka duba, an yi garkuwa da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kaga to in dai haka za a tafi, to ya za a yi ɗarika ta dunkule ta zama guri ɗaya? So da yawa idan aka kawo sukan Alhaji Ibrahim dan Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, ina faɗin wani magana guda ɗaya. Nakan cewa a ‘yan uwa ku yi masa uzuri, opportunity ne, dama ya samu. Kuma wannan daman da ya samu, ni na sani cewa yawancin 'ya'yan shehinanmu a cikin kashi 100 kusan 85% kowa in ya samu irin wannan daman zai yi amfani da wannan daman. The same thing abin da ya Ibrahim yake nan, kowa zai iya yin irin wannan ɗin. A cikin kashi 100 kai za ka iya ka tafi 75% zuwa 95%. Wala kowa zai iya yin irin wannan ɗin. So saboda haka dama ya samu yake yi, kuma komai yana da lokaci kuma yana da ƙarshe. A ciki wanda ba za su iya su yi irin wannan abun ba, in suka samu irin wannan daman, babansu ya kai matsayin da ya kai wanda in ya faɗi kalma ƙwaya ɗaya duniya za ta saurara masa, ya samu irin wannan, kuma a irin wannan zamanin da muke ciki ba zai yi amfani da wannan daman ba, bai wuce 5% to 10% ba. Wannan ma kawai mun faɗa ne, da kyar ka samu 5% ba a cikin 'ya'yan shehin ne. Kowa zai yi amfani da irin wannan daman da ya samu. To shi yasa a yi masa uzuri, lokaci ne. Akwai kuma wanda ba za su yi din ba. Yana daga cikin wanda ba za su yi ba a cikin gidan Maulana Sheikh Dahiru Bauchi yau, inda Allah ya sa Dr. Hadi yana raye, Dr. Hadi ba zai yi haka ba. Wannan duniya kowa ya shaida haka. Dan Dr. Hadi bai ɗauki Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin baba ba, ya ɗauke shi ne a matsayin shehi. Kuma mun karɓa wannan abin a bakin shehi. Shehi yake cewa na yi na yi Dr. Hadi ya zama ɗan zamani, ya ce ya gagara. Ya gama karatun hadda Qur'ani, ya je Misra, na ce to bai waye ba, bari in tura shi America ya je ya waye. Ya je America ya dawo, the same thing, Dr. Hadi ba shi da buƙata in ba ni ba, in ji Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni kusan a cikin 'ya'yan shehi ne ban ga makamancin shi da yawa ba. Sheikh Dahiru Bauchi idan ya cire takalminsa, Dr. Hadi zai cire ya sa a cikin aljihunsa. Dr. Hadi ni da kaina kusan ya yi wafati, ya zo Yola, na je na same shi a gidan AA Lawan, shi ma Allah ya gafarta masa. A nan ne masaukin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zo Yola. Na je na same shi, na kai masa hadiyan huluna. Dr. Hadi na kaiwa. Ina kaiwa Dr. Hadi wannan hadiyan. Akwai sirikinsu wanda zai zama mun shaida, yana nan a raye, Abdulkarim. Shi na ɗan kawo, na ce to wannan na kawo shehi hadiya ne. Muka shiga da shi, yana ɗaki yana zaune akan gadonsa. Ina zuwa na ce, sai Abdulkarim ya ce to ga Malam Babarbare ya kawo maka a hadiyan huluna. Ya ce a aka malam, ya ce sai dai ka kawo wa shehi hadiya kenan. Ni shi na kaiwa, shi na baiwa fa, amma yake cewa shehi na baiwa. Kuma wannan hulan ba zai sa ba sai dai kai wa shehi. To yau da a ce dukkanin ‘ya'yan shehunai da wannan shi ne matafiyarsu, to wallahi tallahi da ba mu samu mas'ala a ɗarika ba, da ba mu samu ba, ba mu samu ba. Yanzu sufanci da ɗarika ya yi gabar, mu kuma mun yi yamma, mun yi yamma. Saboda me? A cikin gida ɗayan abin da yake faruwa in ka gani ba daɗi. Ɗan uwa, uwa da uwa ɗaya uba ɗaya ba sa jituwa. A kowa personal interest nashi yake karewa. To in dai a ɗarika haka za a tafi, Ta ya za a yi ɗarika ya cimma girma? Ina wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu? Ina kana'a? Ina zuhudu? Ina kyawawan ɗabi'u da aka gina ɗarika da shi? Ina kyawawan ɗabi'u da aka gina sufanci da su? Yanzu wannan abin takaicin ma muna nan muna fama, amma mun sani cewa abin yana da ƙarshe. Yau gashi nan ana makon Shehu Ibrahim a Bauchi, ana makon Shehu Ibrahim a Kano. Za a yi maulidin Shehu Ibrahim a Kano, za a yi maulidin Shehu Ibrahim a Bauchi. Kaga wannan ma ba daɗi, amma tunda Allah ya kawo haka, muna addu'a Allah ya kawo mana maslaha, Allah ya kawo mana sulhu. Amma ni abin da nake cewa a bisa wannan magana, ya kamata Sayyidi Alhaji Ibrahim ya zamanto kana da al'umman da kake shawartar su, inda Allah dai zai gaya wa manzon Allah wa shawirhum fil amr. Akwai manyan gidaje na 'yan ɗariku, ko iyayen ba sa nan akwai halifofinsu. A ga abin da aka kawo ba, don wannan abu ne wanda ya shafi gama garin ɗarika, kaf ɗarika ya shafe shi wannan. To saboda haka kaga me ya kamata a yi a wannan gurin? Ya kamata a tuntubi al'umma, a ji shawararsu. Kaga yanzu a shi yasa na sa zancen nasa ya fara fita din, don ya ce a matsayinsa da shi yake wakiltar shi Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi a sulhu da ake yi na ƙasar Nijeriya da Nijar da kaza. Kaga wannan wata matsayi ta daban. An sa su saboda me? Su je su wakilci Nijeriya, malamai da suka haɗa kansu, wanda akwai hatta sarkin musulmai a cikinsu, Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi an sa shi a ciki, shi yake wakilta a je a yi sulhu. Kaga wannan mas'alan daban, kuma mas'alar wannan taron Kur'ani daban. Kuma duk abin da aka je aka gaya Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi da shi zai yi amfani. A kafin a gaya wa Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, ya kamata a tuntubi 'yan zamani, menene musabbabin dalilin da za a yi wannan taron Alkur'ani? Me dalili? Me dalilin da yasa za a yi? Shin wannan abin me dalili? Dan Allah za a yi ne ko dan siyasa ake yi? Kaga ya kamata a tuntuba. In aka tuntuba, ƴan uwanka halifofi wanda suke kan kujeran iyayensu da sauransu, shawaran da aka ba, ina aka fi rinjaye? Eh, lalle wani abin ya dace a je a yi shi, faɗi ba sai a je a yi shi. In bai dace ba, aka kawo shawaran bai dace ba, sai a hakura da shi. Amma karama kallon kai kadai, single person, kai kadai ka wakilci mutum sama da miliyan 60, wanda kuma wannan abin ba a san farkon sa ba, ba a san ƙarshen sa ba, ba a san wani abu ba. A karan kallon wannan da girman kujerar ku, wannan abin ba daidai ba ne, ba haka ya kamata a yi ba. Yawa dalili shine ba a baiwa sauran 'yan uwa Tijjanawa hakkokinsu ba. Ni wannan shi nake magana, ba a baiwa sauran 'yan uwa hakkokinsu ba. Kuma ɗarika haga alima kullu unasin mashrabahu, ɗarika kenan, kowane siɗɗi ya san mashayarsa. Fanfajarat min husnata ashrata ainan kada alima kullu unasin mashrabahu. Da aka daki wannan dutsen sai kan famfo guda 12 ya bantaro. Kuma sibɗi su guda 12 ne, kowane sibɗi ɗin ya san mashayarsa. To ɗari kamar haka ne, kowaye ya san mashayarsa. Ina ma za mu dawo kyawawan halayya irin na shehinanmu da suka gabata? Ina ma za mu dawo da kyakkyawan mu'amala da yake tsakanin shehinanmu? Ina ma za mu dawo da irin girmama juna da muka gani tsakanin shehinanmu? Ina ma za mu dawo da wannan mutuncin ɗarika mu ga yadda zai yi. Yau shi yasa saboda irin wayannan rarrabuwan, wannan yayi gabar, wannan yayi yamma, wannan yayi kudu, wannan yayi gabar, wannan kowa personal interest din shi ne, kowa family and friend. Saboda haka ne ɗarika har yanzu bata samu madafa ba. Ka dubi yawanmu a Nigeria, har yanzu duk yawanmu ba abin da yawanmu ya amfana mana a Nigeria, a duniyance ba abin da yawanmu ya amfana mana. Yawanmu ya kai mu ɗauki shugaban kasa mu sa ya zama president. Yawanmu ya kai a kowane state mu sa gwamna. Amma me yake faruwa?
Amma duk wannan abu saboda rarrabuwa da kowa personal interest nashi yake kara. Duk yahudancin yan Izala suna da personal interest, amma suna amfanan junansu, amma suna amfanan junansu. Yau in ka shiga satellite, kafin ka ga satellite na 'yan ɗarika ƙwaya ɗaya, sai ka ga na 'yan Izala 10, 20. Ba mu da sayayyen satellite ƙwaya ɗaya. Duk saboda me? Duk saboda irin wayannan bambance-bambancen da rarrabe-rarrabe da aka samu a karamar kallahu. Me amfaninsa? Ina zai kai mu? Idan aka samu wani kuɗi mai yawa, sai gani mutum shi kaɗai ya handame ya zauna, shi da matansa da 'ya'yansa, shi kenan, ba magana ya kare, ba wanda zai ji. In aka samu kujeran hajji ko Maka, mutum shi kaɗai da matansa da 'ya'yansa ya handame, ba zai tuna kowane almajiri bisa ba, ba zai tuna 'yan uwa ba. Wani ma wanda suka fito wasu na uba ɗaya ba za su gani ba. Shi yasa zaman da muka yi da Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai, hakika ni ya burge ni sosai, saboda ba mu ga irin wannan a tare da su ba. Ba na mantawa, a zamanin Abacha, a lokacin nima ina Abuja, ina guest house na Maryam Abacha. Maryam Abacha ta aiko wa Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi, yana neman malamin da zai yi masa kara sallan tahajjud da asham. Maulana a lokacin yana da yara hafizan Qur'ani a lokacin wanda na sani guda biyu zuwa uku. Akwai Shak Saidi Alhaji Mansur, hafizin Alkur'ani na gani ma kamar cikin ayan shi ya fara haddace Alkur'ani. Akwai Saidi Abba Saleh, a lokacin shi yake sallan tarawih. To wataƙila a samu na ɗaya ko Sheikh Hashimu da sauransu, da akwai dai mahadi dai wanda na sani a lokacin guda biyu ne. Kuma akwai manyan wanda da tun da dai karatu ne ta sallah za a yi. Amma da Sheikh Ahmad Abul Fatah ya tashi, bai aika ɗansa zuwa Bila. Bila fa za a tafi, ba government house ba ne fa, ba gidan chairman ba ne, ba gidan kansila ba ne, Bila za a aika. Amma Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai ya ɗauki Saidi Salisu Baffa, almajirinsa, ya aikawa Maryam Abacha shi ya yi masa sallah. Yau a cikin gidan shehu, waye zai kamanta irin wannan a cikin yanzu yanda muke gani a cikin ayan shehu? Wa zai kamanta irin wannan? Saboda haka duk abin da ya kamata mu ya kaza babu. In dai muna so kanmu ya haɗu, ya kamata ya zamanto yau ɗarika muna da ya zamanto malamai na shuhura, wanda duk abin da ya shafi ɗarika to ya zamanto sai an zauna an yi magana. Ba maganan mutum ɗaya ba ne, ba maganan gida ɗaya ba ne, ba maganan haka ba ne. A ya kamata yadda Izala take da ƙungiya, yadda suke da malaman shuhura, yadda duk iskanci da siyasa da za su yi, ba abin da za su zartar ba tare da ƙungiyar ta sani ba. Amma mutum personal, shi kadai, shi kadai, single hand, ka aikata abin da zai wakilci miliyan mutum miliyan sama da 60 zuwa 70 kai kadai. Haka Allah, akwai kuskure, akwai kuskure a ciki. Saboda haka dan girman Allah ku dawo da mutuncin ɗarika, dan girman Allah a dawo da mutuncin ɗarika. Ya kamata muna da malamai na shuhura wanda za su zauna su tattauna a Nigeria in abin da ya faru za a yi abu kaza. Ya kamata muna da wannan. Ya kamata muna jituwa a tsakaninmu. Kuma duk wannan abin idan ka je ka bibiye shi, babu, ba Allah ba ne, ba manzon Allah ba ne. Dukkan abin in ka tattara shi, hubbun riyasa ce da hubbun abin duniya kawai. Kuma yanzu wannan taron in ka ɗauke shi ka zuba shi a ma'aunin shari'a, dukkansu da suka yi magana, Balalau ɗin da ya yi magana, da shi ya Ibrahim ɗin da ya yi magana, da Aunaka Aunaka da ya yi magana, da duk wanda suka yi magana akan wannan taron, in ka tattara maganganun suna karau da juna, maganganun suna karau da juna, maganganu suna karau da juna. Yanzu shi wannan ya ce a za a hada saboda a samu alaka tsakanin masu karatun gargajiya da tsakanin masu karatun muryar Larabawa. Abinda Balalau ya faɗa kenan. Sannan shi kuma sai dai ya Shehu, shi kuma abin da ya ce, a Allah ya ba mu mahaddatan Alkur'ani da yawa, ya kamata a taro a yi murna akan wannan.
Shi kuma wancan aunaka aunaka ya ce a'a, wannan taro ne wanda Mele Kyari yana so ya yi shi a tun a wancan mulkin da ya wuce bai samu ya yi ba, yanzu zai yi. To dala mu dawo. Mele Kyari da zai yi wannan abin tun a wancan mulki bai samu ya yi ba, a yanzu yake so ya yi. Mutum mu ɗauko 30,000 ɗin da suka faɗa. Mutum 30,000, kowane mutum in za a ba shi 100,000 ɗaya, biliyan 3 ne. In yadda shi Balalau ya faɗa mutum 30,000. In yadda abu na ɗan Bello ya faɗa mutum 60,000. In mutum 60,000 in aka ba su 100,000 100, biliyan 6 ne. Kaga kuma ba wanda za a baiwa 100,000 ya tashi ya tafi taron nan a yanzu. Akalla ba aksara ba a baiwa mutum 250,000, a ce kuɗin motarsa zuwa da dawa da abin da zai sallami gida da kuma in ya dawo ya riƙe wani abu, akalla a baiwa mutum 250,000. In ya je kar ma a bashi accommodation, kar ma a bashi abinci, amma dai a ce kowane mutum a wannan taron da za a yi a tara miliyan 200, a ba kowane mutum 250,000 50. 250,000 50, in mutum 30,000 ne, biliyan 7.5 ne. In mutum 60,000 ne, biliyan 15 ne. To dala in aka ce Mele Kyari single hand zai cire biliyan 15, biliyan 15, a ina ya samu wannan kuɗin? A ina ya samu wannan kuɗin? Wani aiki ne ya yi ya samu wannan kuɗin? Sai dai sata. Don tun da ya fara aiki har zuwa shekara 35 da ma'aikaci zai yi, in kowane wata tun da ya zama aiki ana biyansa miliyan 30 30, kowane wata miliyan 30 30 ake biyansa, a shekara 35 da zai yi a aiki ba zai mallaki biliyan 15 ba. To kaga ya kamata EFCC su je su bincika a ina ya samu wannan kuɗin. Wannan ɓangare guda ɗaya kenan. Kai daga nan ka san cewa karya ne, wannan harka ce ta gwamnati. Kuma gwamnati me manufarta, me ribanta a cikin wannan abin? Tunda ba aka ce wai murna za a yi, ba wai za a je a taru ba ne a yi karatu, a yi wa kasa addu'a yadda aka yi a zamani Abacha. A an ce wai za a zo a gode wa Allah ne saboda muna da mahaddata Qur'ani. A an ce za a haɗa tsakanin masu karatun gargajiya ne. Ka ji ba wai karatun gargajiya, wai kira'an Warsh din fa Balala ya kira shi da wai karatun gargajiya. To akan wakala wanne ne, ina ne mafitar? Shasa idan ka ɗauki maganan ɗan Bello da maganganun malaman, zaka fi rinjayar da maganan ɗan Bello akan maganan malaman. Duk maganganun malaman yana karo da juna. Dukkan yana karo da juna. Dukkan yana karo da juna. Sannan kuma bari in gaya muku abu guda ɗaya. In dai an yi wannan taron, in an yi wannan taron na mahaddata Alkur'ani, ku rubuta ku ajiye. A ɓangaren Kiristoci ma yanzu ba mamaki ana nan ana kule-kule a za a yi irin wannan taron, su ma Kiristoci su zo su karanta Bible. Saboda me? Akwai target. Saboda haka mu buƙatar mu don girman Allah, meye ne a duniya wanda Allah bai mana ba? In kuma dan abun duniya ne, mu ƙananan nan muna barranta da abin da zai kunyatar da mu. Muna barranta da abin da zai kunyatar da mu. Muna barranta. Ni ɗin nan, mu ma an nemi irin wayannan gudumawa a tare da mu. Akwai taron da aka gayyace ni na tafi, aka ce fa ga manufar shugaban kasa, ga ya gashi gashi gashi, ya kamata a fito a ga. Nace ba zan yi ba, saboda ba zan zubar da mutunci na ba. Dalili, babu yanzu dan babu talakan da zaka fito ka yabi Bola Tinubu a gabansa bai ce kuɗi aka baka ba. A gaban su na gaya musu. Saboda haka in dai mu ɗin nan za mu iya mu haɗiye kwaɗayin mu ba tare da ba komai muke da su ba, saboda mu kiyaye mutuncin mu, saboda mu kiyaye mutuncin ɗarika.
To ko duniyan nan in za a baka, in mutunci zai zube, mai amfaninsa? Eh, billahi lazi la ilaha illa huwa, an tara mu, ba zan kama suna ba, ba zan faɗa ba, amma an tara mu. Wanda nake magana nan in sun ji sun san an yi haka. Ni ne farkon mutumin da na tashi a gaban mutane na ce wannan abin ni ba zan iya yin ba. In ba kuna so ku ɓata mana suna kamar yadda aka ce an baiwa malamai miliyan 16 shida a lokacin kar a yi zanga-zanga ba, na ce to ni ba zan fita yin yi wannan abin ba. In fito in yabi wannan gwamnati a irin halin da kasa take ciki, na ce wallahi ba zan yi ba. Sauran 'yan uwa duk suka goyi bayana. Daga wannan taro ba sake wani taro ba. Ni dai ba sake nema na ba. Gwamna ya kira mu lokacin zabe, ya ce aje a gaya wa talakawa, mu limaman juma'a aka tara. Da Allah a gaya wa talakawa a fito a yi zaɓe lafiya, a koma lafiya. Kuma a yi addu'a Allah ya zaba mana shugaba na gari. Sannan a gaya wa mutane su zaɓe mu. Wannan saƙon da gwamna ya ba mu. Ina zuwa kan mimbari na nace gwamna ya ba da sako uku. Biyu ina da zan faɗa saboda abu ne mai kyau. Nace ɗaya ba hurumi na ba ne. Ɗaya ba hurumi na ba ne. Allah ya san mun yi haka, jama'an da suke tare da mu sun san an yi haka. Nace gwamna ya ce a fito a yi zaɓe lafiya, a dawo lafiya, kar a je a yi rikici. Nace wannan magana gwamna ya faɗa daidai ne, don girman Allah mutane su je su yi zaɓe lafiya, su dawo lafiya. Na biyu ya ce a yi addu'a Allah ya zaba mana shugaba na gari. Na ce wannan abin da gwamna ya faɗa abu ne mai kyau. Da Allah mu yi addu'a Allah ya zaba mana shugaba na gari. Amma abu guda ɗaya da ya faɗa, na ce ni ba hurumi na ba ne. In ce a zaɓe su, na ce a'a, ba zan gaya wa kowa ka je ka ku je ku zabi abin da ya yi muku. Mun haɗe kwaɗayin mu saboda me? Don mu kiyaye mutuncin mu, don mu kiyaye mutuncin ɗarikar mu da mutuncin iyayen mu. Yau in ni ɗin nan na yi wani abu, dole za a ce wannan almajiri Sha Abul Fatai ne. Na ci mutuncin gidanmu. Saboda haka mene abin da ba a samu ba nan gaba za a samu? Mene wani rufin asiri Allah bai mana ba wanda sai mun zubar da mutuncinmu, sai mun je mun sayar da al'ummar ƙasarmu? Saboda haka akwai abu kuma na biyu da yake faruwa shi ma, kullum muna kan gyara al'umma, ya za su daidaita, ya almajiran Shehu Ibrahim za su daidaita. Akwai yara wanda sukan faɗin maganganun da bai dace ba, suna lakaba wa Shehu Ibrahim zagi, suna jawa shi ɗarika zagi. Wayannan yaran in dai za a karfafe su, to kaga cewa abin da muke yi duka ba inda zai tafi. Wannan shi ma ba daidai ba ne a karamakallahu. In dai ba a kira shi an yi masa nasiha ya daina abin da yake yi ba, a zo a karfafe su ko a yi musu wani kyauta duniya ta sani. Kala wannan shi ma ba mu ji daɗinsa ba. Ba mu ji daɗinsa ba, amma muna so dukkan 'yan faira Shehu Ibrahim mun taru mun zama uwa, amma ba irin wannan salon ba. Ba a kira shi an yi masa nasiha abin da yake ba daidai ba ne. Kalamun da yake faɗa akan Shehu Ibrahim ba daidai ba ne. Amma a ɗauki wani a yi masa wani abu, to sauran mabiya su ma za su ɗauka wannan abun abu ne mai kyau, za su fito su fara faɗin maganganun da bai dace ba. Shi ma ba daidai ba ne. Mu da aka kara kallahu a taƙaice dai ku ne mu a gaba. Ku ne mu a gaba. Saboda me? Manya suna tafiya, yara suna hawa. Manya suna tafiya, yara suna hawa. Yau duk a gidajen da ake ganin nan da iyayensu ne, yau ya zama gidan su Modibo Jelani, gidan su Maulan Shehu Abul Fatai, gidan su Shehu Mai Hula, gidan Shehu Atiku Sanka, gidan Shehu kaza, gidan Shehu kaza, yau duk ƴaƴansu nan. To haka ne tafiyar take, haka tafiyan take. To in dai ku ɗin nan ya'ya ba ku kada hada kanku kun nema wa ɗarika mafita ba, wallahi tallahi kun zalunci iyayenku, wallahi kun zalunci ɗarika, wallahi kun zalunci Shehu Ibrahim. Yau almajiran Shehu Ibrahim an kacanje da su, kowa yana nuna wai kai kana da almajiri ne, kana da muridai ne, muridai duk na Shehu Tijjani ne. Duk mutumin da shi yasa Maulana Shehu Abul Fatai ke cewa tunda nake na wanda na bashi ɗarika zan ce masa shehun ka shehu ne, Shehu Ibrahim ne.
Yace ban taba ba na ba wani ɗarika na ce shi almajiri na ba. Saboda haka dukkan kai in kai mukaddami ne, kai shehu ne, kai kaza ne, dukka kana kai wakili ne. Saboda haka mu barwa Shehu Ibrahim almajiransa, mu barwa Shehu Tijjani almajiransa. In kana so almajirai, ka je ka nemi naka, amma duk muridan Shehu Tijjaniya, muridan Shehu Tijjani, muridan Shehu Ibrahim. Ba wani wanda yake da almajirai, ba wani wanda yake da muridai. Saboda haka idan kuka yi daidai, za mu yi muku da'a. Idan ba ku yi daidai ba, wallahi mu ma ba za mu yi muku da'a ba. Wannan kowa ya sani, ɗarika ba gadonta ake yi ba. Saboda haka yana ga cikin irin adala na Ubangiji. Yaron Annabi Nuhu, Allah ya ce masa innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Yaron annabi ne, annabi ma kuma ulul azmi, wa minka wa min nuhin. Saboda adala na Ubangiji, matar Fir'auna ta zama ‘yar aljanna. Saboda adala na Ubangiji, matar Annabi Lutu ta zama ‘yar wuta. Saboda haka babu irin wani abu da ba a gani ba a duniya wanda za a tarihi bai tabbatar wanda za a gani. Saboda haka wannan mu dai shine takaitaccen bayanin mu. Dan Allah da Annabi, a tara a yaki shaidan. Da Allah da Annabi, a yaki shaidan, a cire son zuciya. Wannan ɗabi'u ta sufanci, ta girmama juna, ta kana'a, ta zuhudu, mu dawo da shi, kuma mu ɗinke ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. In yadda kai wana ne, ka yadda wancan kai ma wanka ne, ka yadda wannan kaninka ne, ka ɗauka wannan ɗan uwanka ne. Almajiran gidanku daidai suke da 'ya'yan gida, ba su da bambanci. Wannan 'ya'ya ne na ruhi, wannan 'ya'ya ne na jiki. Wannan shine abin da ɗarika ya koyar. Amma yau gidan shehinai da yawa zaka tafi, in wani abu ya faru, sai dai mutum ya ɗauki 'ya'yansa ya tafi da shi, ko ya tura 'ya'yansa, ko ya tura kannansa. Ɗarika haka ya gada. A makon Shehu na Kano nan naga wani ɗan uwa ya ba da tarihi mai kyau. Shehu Ibrahim an bashi slot guda 10, sai ya ɗauki ‘'ya'yansa guda biyar, ya ɗauki almajirai guda biyar, aka aika su. Kuma in Shehu Ibrahim ya tura musu kuɗi, zai ce a raba daidai tsakanin almajiran da ‘'ya'yansa. Yau wane ne, waye zai maka haka? Wa zai kwatanta irin wannan? Shi yasa da zuna ba da kissa, kaga Maulana Shehu Abul Fatai yayi koyi da Shehu Ibrahim. Mutum ɗaya ake nema, bai ɗauki ɗansa ya aika zuwa Bila ba, bai aika ɗansa zuwa Bila ba. Wa ya aika? Almajirinsa. Wannan shine fa ɗarika, wannan shine fa sufanci. Sahabbai kuma haka suke, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Ko da suna da buƙata, za su danna bukatansu su ɗauka su baiwa junansu. Ka je ka dubi Ansar yadda suka yi da Muhajirun. Wannan shine ƴan uwantaka na Tijjaniya, wannan shine ƴan uwantaka na musulunci. Innamal mu'mina ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna. Amma kawai mu zauna sai cin dunduniyan juna, sai cin za. Wallahi tallahi akwai lokacin da na furta wannan kalma, nace ba dan na san ɗarika gaskiya ba ne, nace da wallahi da na barta. Saboda abin da yake faruwa bai yi kama da ɗarika ba, bai yi kama da sufanci ba. Ba yadda za a cimma buri in ba haɗin kai. Shi yasa manzo Allah yake ce, Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Malamai suka ba da misali, misalin haɗin kai shine kamar kaza, ka ajiye kaza sukutum, a babbake shi, a gasa shi sukutum, ba a cire kowa ba, ko inan shi ba, ya zama to yana nan. In mutane duk duniya ka ce gashi nan, duk wanda ya lome wannan kazan a loma ɗaya za a bashi biliyan, duk son kuɗin ku, wallahi tallahi ba mai iya yi wa kaza loma ɗaya. Amma idan ka cire fuka-fukai, idan ka cire cinyoyi, idan ka cire wuya, idan ka cire ƙirji, to yanzu nan za a gama da kaza. Malamai suka ce me dalili? Dazu ya ki ciwuwa saboda suna dunkule ne, saboda suna a dunkule, saboda suna a dunkule, shi yasa ba wanda ya iya yayi loma ɗaya da shi. Amma da aka yi pieces pieces da shi, cikin second ɗaya aka gama da shi. Wannan shine matsayin haɗin kai da rarrabuwa. Saboda haka yan uwa, maganan in ta yi wa wani zafi, yayi haƙuri, haka ta zo. Kuma Dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu ƴan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma mun san me ɗarika take ciki. Ɗarika ba wai hauragiya ba ne. Saboda haka kuma ɗarika, kamar yadda na faɗa, ba gado ake ba. Inda gado ne, da Shehu Ibrahim bai zamanto ya gaji Shehu Tijjani ba. Shi baki, shi fari. Amma Shehu Ibrahim shine halifan Shehu Tijjani. Kai kasan daga nan ɗarika harka ce ta Allah, ba launi ba ne. Ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wannan shine ɗarika sansa, mu gyara zuciyarmu. Shi yasa ɗarika jami'a ce ta gyaran zuciya. In dai manzo Allah ce inna fil jasadi mudgha fa iza salaha salaha jasadu kullu wa iza fasada fasada jasadu kullu ala wa hiya qalbu. An dawo daga yaki, za a shiga birnin Madina, manzo Allah ya ce kowa ya saya. Yace mun dawo daga ƙaramin yaki, za mu shiga babban yaki. Sahabbai suka gigice, suka ce duk yaƙin da muka yi ya Rasulullahi, suka ce ƙarami ne. Yace wace ce wannan babban? Suka rude. Yace gyaran zuciya ita ce babba. Saboda haka duk yadda muke, in ba mu gyara zuciyarmu ba, aikin banza ne, shiri ta kawai muke yi. In an baka biliyan 100 karewa zai yi, ba ma biliyan 100 ba, kai ma wata rana mutuwa za ka yi ka bari. Amma abin magana, me ka bari a baya? Me ka barwa baya? Abun kunya ka barwa baya ko kuma abun misaltawa ka barwa baya? Ka haɗa kan almajiran Shehu Tijjani ko ka wargaza kan almajiran Shehu Tijjani? Ka sa soyayya tsakanin almajiran Shehu Ibrahim ko kuma ka wargaza su? Saboda haka wallahi tallahi duk mutumin da ya wargaza almajiran Shehu Ibrahim, duk mutumin da ya wargaza almajiran Shehu Tijjani, wallahi azimu kowa ya shi Allah ba zai bar shi ba. Kowa ya Allah ba zai bar shi ba. Saboda haka mai yadda za mu haɗa kanmu, ya zamanto muna magana da kalma ɗaya, mu zamanto muna son junanmu, mu zamanto muna gaya wa junanmu gaskiya. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.